Sunan kamfaninmu Ɗan Ɓaleri Mobile.
A wannan kamfani na Ɗan Ɓalere Mobile ana hada-hadar waya, shin wane irin nau'in hada-hadar kasuwanci kuke gudanarwa a wannan kasuwa?
So alhamdulillah, muna gudanar da hada-hadan kasuwancin mu abun da ya shafi waya, sannan kuma da kayan waya. Muna sai da nau'in waya Samsung, muna sai da iPhone, muna sai da Google Pixel. Wayannan nau'in waya kala uku su muke sai da a wannan shagon namu da yake nan Sharif Plaza. Bayan haka muna da shago a nan Banis Plaza duk gaba ɗaya insha Allah.
Yanayin quality na kayayyakin ku?
A kayayyakinmu alhamdulillah gaskiya ba ma samun matsala tsakaninmu da kwastomomi akan abubuwan da suke saya a gurinmu. Muna ƙoƙari muna jajircewa gurin kawo kwastomominmu abubuwa masu inganci da kyau kuma insha Allahu.
Shin iya sababbin wayoyi kuke sayarwa?
Eh, muna sai da sababbi, muna sai da UK use.
Shin kuma na ga har da kamar cajoji da airpod.
Eh, lalle muna sai da cajoji. Don abun da ya danganci kayan waya Samsung da iPhone, daga kan caja, earpiece, koban waya, screen guard da sauransu, duk abun da dai mutum yake nema, abun da ya shafi abun da zai amfani da shi a jikin wayarsa, duk muna sayarwa da yardan Ubangiji.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin wannan kamfanin Ɗan Ɓalere Mobile.
Eh, wannan gaskiya, wannan tarihin kafuwan wannan kamfanin ya faro tun daga jiha ta Yola. Na faro wannan ma'amalan na kasuwanci. Daga can dai ake ta taɓa kaɗan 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 mataki daga wannan zuwa wannan har Allah Ubangiji ya sa muka dawo nan garin Abuja. Yanzu muke ci gaba da kasuwanci.
To ranka ya daɗe, kamar yadda muka ji takaitaccen tarihin kamfanin, za mu so mu ji matsayinka a wannan kamfani.
Eh, wannan ni ne CEO na wannan kamfanin.
Wane irin gudunmawa wannan kamfani yake bayarwa matasa?
Eh, alhamdulillah, matasa da dama waɗanda muke amfani da su. Yau haka ina mai tabbatar miki da cewa ina da ma'aikata a ƙasa na aƙallan ƙasara daga nan zuwa China ina da ma'aikata wanda ba su gaza mutum 20 ba wanda suke ƙarƙashina.
Ko me yake kawo muku koma baya?
Eh, koma baya ba a rasa dama a kasuwanci wani lokaci, amma zuwa yake yi. In aka fuskanci kamar ana baya, to mukan zama mu gyara. Sannan sai a ɗora kuma daga kan inda yake da kyau har zuwa gaba insha Allah.
Ranka ya daɗe, za mu so ka ba wa matasan da kake jagoranta a ƙarƙashin wannan kamfanin shawara da kuma kira da ma kuma ragowar matasa.
Eh to lallai abun da zan iya gaya wa matasa 'yan uwana shine mutum ya dage, ya jajirce, ya tsaya ka'in da na'in ya nemi na kansa. Kuma ba inda ake zuwa a nemi arziki ko kuma a yi kasuwanci sai kasuwa. Shine babba. Sannan abu na biyu shine gaskiya. Duk inda mutum yake riƙe gaskiya da amana, to insha Allahu Rabbi zai ga ci gaban rayuwarsa ko kuma duk abun da ya sa a gabanshi na harkar kasuwanci zai ga ci gabansa insha Allahu Rabbi. Tunda mu ma da haka muka fara, mun fara da haƙuri.
Wace irin shawara za ka ba matasa masu son shiga irin wannan kasuwanci naka?
Eh well, alhamdulillah, kun ga mu kamar wannan kasuwancin namu a kowane lokaci muna marabtan wanda zai shigo sabo. Domin shi kasuwanci ne a kowane lokaci ana zuwa ana tambayan ka abun da baka da shi. Kowane lokaci nau'in wayoyi ne kana da su amma za a zo a ce maka fari ake so ko baƙi ake so wanda kai baka da shi. Dole sai ka fita wani shago na kusa da kai ko wani za ka kira ya kawo yana da shi. To kai ma haka za a kira ka a zo a ce ka zo ka kawo kai ma ga abun da ake buƙata a wani shago ka ba su. To wannan shi ya sa a kowane lokaci duk wanda ya zo ya same ni yake so ya shigo irin wannan masana'antar namu nake marabtan shi sosai kuma nake ƙarfafa mar gwiwa akan lalle ya shigo. Domin duk wanda ya shigo wannan harkar ɗin in har ya mai da hankali ana samun alkhairai da dama sosai wanda basa iya ƙirguwa. Abun da ya shafi matasan mu a tsaya a jajirce, a nemi naka. Kar mutum ya zauna haka kawai yana jira wani ko wanda ko kuma a'a. Eh, muna nan Sharif Plaza shop, muna Block B shop 203 muke a nan Sharif Plaza. Sannan kusa da mu a nan akwai Banis Plaza, muna da shaguna guda biyu. Muna da shago mai namba C74. Sannan kuma muna da B50, B52 a nan Banis Plaza. Sannan kamar yadda na gaya muku a baya, akwai abubuwan da na ce muku ban faɗa muku muna sayarwa. Muna sai da games, muna sai da JBL speakers, sannan muna sai da laptop sabbi da kuma UK use. Duk akwai su a nan Ɗan Ɓaleri Mobile. Abun da ya shafi daga nan har shagunan mu na Banis, da yardan Ubangiji, idan mutum ya je akwai kaya.
Ko akwai wata number waya da mai neman ƙarin bayani?
Eh, akwai number waya. Za ki kira 08033570581. Zan maimaita: 08033570581 shine number wayan mu guda ɗaya da muke amfani da shi na kamfani. Duk wanda ya kira zai same mu a layi insha Allahu Rabbi.
Albishir ga customers. Albishir.
Albishir. Eh, ina muku albishir kwastomomi na, wayanda suka san mu da wayanda ba su san mu ba, albarkacin wannan gidan interview ɗinmu, to wayannan nambobin da na kira za su iya samu. Sannan muna da shafuka a Instagram da kuma TikTok mai suna wannan Ɗan Ɓaleri Mobile ɗin. Allah ya yarda in kai searching za ka samu.
Za a samu wayoyi irin
Za a samu wayoyi kamar gasu nan. Muna da daga iPhone XR har 16 Pro Max muna da shi. Shi kuma haka iPhone kuma daga S21 normal har S25 muna da su suma. Sannan muna da Fold daga Fold 3 har zuwa Fold 6. Eh, akwai farashi mai inganci sosai, sosai da sosai. Muna da farashi mai kyau, muna ba da sari, sannan kuma muna sai da ɗaiɗai a farashi mai kyau.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda hiranmu ta kasance da CEO na Ɗan Ɓaleri Mobile Communication, wato Alhaji Muhammad Usman Sharif da ke Sharif Plaza. Za ku sami nau'in wayoyi daban-daban a wannan kamfani mai albarka, kama daga iPhone, Samsung, laptop, power bank, AirPod, charger da kuma sauransu akan farashi mai inganci. Wai iPhone suna da tun daga kan iPhone S har zuwa 16 Pro Max. Ta fannin Samsung kuma suna da wannan S2, S series da A series, duka suna da su. Kowane irin nau'in iPhone kuke so da Samsung ko laptop, power bank, AirPods, charger, za ku same shi a wannan kamfani mai albarka cikin sauƙi da rahusa, kuma za a muku delivery a duk inda kuke so.